Ko ba haka ba? Idan ka ji ana wane ya ɓaro ta, a'a, idan kana so ka ga wanda ya ɓaro ta, ka bari a je lahira. Idan kana son ganin wanda ya ɓaro ta, ka bari a isa lahira, nan ne za ka ga wanda ya ɓaro ta na gaske. A inda za ka ga mutum bai iya ɗaukar zunubin sai kai a auna mai, abin ya fi ƙarfin ɗauka. Abin da Bahaushe ke cewa ya sha ta fi ƙarfin cikinsa, sai a ce wane ya ɓaro ta. To a lahira ne ake ɓaro ta. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa ma amilat min su'in, abin da mutum ya aikata mummuna gashi jibge, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Mutum yana burin ina ma a samu tsawon zamani, wato tsawon masafa tsakaninsa da abin da ya aikata, a ce yana nesa, ina ma da a nesa tashi da zunubansa. Yana neman a yi haka inda zai yiwu. To kaji shine Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا.
Ahsahu Allah.
أحصاه الله ونسوه.
Barakallahu fi.
والله على كل شيء شهيد.
A nan duniya ta yiwu ka manta, yanzu da za a zaunar da kai, ayyukan da kai na alkhairi ma baka iya lissafo su, wasu ka manta, ko ba haka ba ne? Daga lokacin da kake aikin alkhairi, akwai abin da kai na alkhairi da yawa ka manta. Hakanan kuma akwai abin da kai na sharri ka manta. Shine Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tashi mutane gaba ɗayansu, kowa yana gurin, ba wanda bai nan, taro ne da ba excuse, sai ka halarta. Fayunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labarin abin da suka aikata. Wane ranan kaza ga watan kaza lokaci kaza ka shiga lungu kaza ka tsula tsiya. Wane rana kaza ga watan kaza ka shiga gidan wane ka kashe shi. Lokaci kaza ga watan kaza ka je gidan wane ka mai sata. Lokaci kaza daidai lokaci kaza ka yi abu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, a lissafa mashi. Fayunabbi'uhumullahu bima amilu. Allah ta'ala zai ba su labarin abin da suka aikata. Ahsahu Allahu wa nasuhu. Su sun manta shi, amma Allah ya ƙididdige shi, Allah ya iyakance shi, ya taskace musu shi duk abin da suka yi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Babu wani bawa da zai wuce gaban Allah ranar tashin alkiyama sai an mai tambaya guda huɗu. Tambaya nawa? Tambaya guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi fi ma afnahu. Rayuwar nan taka akan me ka karar da ita? A tashi za a yi wa'azi a masallaci a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mutum kamar shine shaitan din sai tashi fita. Don kana jin haushin mai wa'azi, abin da zai faɗa saƙonsa ne ko na Allah? To zauna ka saurara, rabu da wannan matsalar ka ne kai da shi, ka daina jin haushin shi din mana, ai da ka kyauta. In kuma baka daina, ci gaba da jin haushinsa, amma mai saƙon ya fi ƙarfin ka ji haushinsa shine Allah, ko ba haka ba? Yawwa, kaji za a tambayi mutum an umrihi, shekarar ka 30, awa 24 kwana ɗaya, kwana nawa ne cikin shekara ɗaya? 24 hours. Allah zai kalli awa 24, ka zubar da 7 kana bacci ko 8, ka zubar da awa 2 a banza a teburin mai shayi kana gardamar siyasa, wane yayi wane bai yi ba, ko kana gardamar ƙwallo, Messi da Ronaldo da Maradona da ire-irensu a banza a wofi. Ka ɓata awa 1 a TikTok. Abinda kake kallo ba wa'azin malamai ba ne, shegantaka ce. Ka ɓata an umrihi, rayuwarka gaba ɗaya Allah zai tambaye ka akan me ka ƙara da rayuwar, akan me? Zuwa gidan dambe, a to mu je ga fili ga mai doki, zuwa gidan ƙwallo, me kai? Noma kake yi, madalla da kai.
Kiwo kake yi, madalla da kai. Neman ilimi kake yi, madalla da kai. Me kake yi na alkhairi? Wani magabaci ya ce kada a same ka a rayuwarka sai kana kan abubuwa guda biyu, ko dai kana kan ibadar Ubangiji da ya halice ka, ko neman wani abu da zai taimaki rayuwarka don ka tsayu ka bauta wa Allah. Shi yasa waɗanda suka san ƙimar rayuwarsu sun tafi. Da gaske ne, ɗaya daga cikin magabata yake cewa shekara 40 ba a taɓa yin iƙama baya cikin masallaci ba. Shekara 40 ba a taɓa yin iƙama yana waje ba, sai dai a yi iƙama yana ciki, domin shi yake jiran sallah ba ita take jiran shi ba. Saboda shi sallar ya zo ya fahimci wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ya gane abin da Allah ke nufi. Mu ba mu fahimci addini ba, kuma mun ƙi mu yadda ba mu gane addini ba, ba mu gane ba. Ɗaya daga cikin magabata shekararsa 20 yana sallar asuba da alwalar isha'i, ba bacci ya kawo shi duniya ba. Shekara 20 yana sallar asuba da alwalar isha'i. Mu mu samu ma mu so mu samu jam'in. Idan kana son jin waɗannan bayanai ka fahimce su, bari in ba ku littafi sai mu ci. Ka karanta littafin Safahatun min Sabril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na Abdul Fattah Abu Ghudda. Safahatun min Sabril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil. Wani ne ya tambayi ɗaya daga cikin magabata cewa ɗalibi ya san hadisai guda 30,000, a kira shi malami? Sai malamin ya banza da shi ya ci gaba da karantarwa. Ya san hadisi guda 30,000, a kira shi malami? Sai kawai ci gaba da karatunsa. Ya ce gabata malam, wanda ya san hadisi 60,000 a kira shi malami? Bai ce mai kala ba. Ya ce wanda ya san hadisi 100,000 a kira shi malami? Ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai ya ɗan san wani abu. Shi yasa masu ilimi ba ka ganin gardama cikinsu, masu ilimi daban, 'yan gardama daban. Shi yasa annabi ya ce man ta'allama li arba'in, wanda ya karatu dan abu huɗu, a dakalahu Allahu nara, Allah zai shigar da shi wuta. Daga ciki wanda ya karatu liyu mariya bihi sufaha, ya yi karatu ne don ya janyo hankalin wawaye, wanda mafi yawa a yanzu matasa akan wannan suke. Ana ganewa? Wallahi na sha jin matasa a midiya wai a kafa wa mutum kyamara yana karatu, bakin ma bai iya ja ba, amma bai jin kunya. Abun kunya yake yi amma bai jin kunya don bai santa ba. Jama'a muna ganewa? Yaro ne bai to ina je karatu? Shi ne tambaya. Yara yanzu ba su iya haƙuri, ba su tafasa ba suke ƙonewa. Ɗan ƙaramin yaro, ana ganewa ai, sai ya zo ya ta tada muku ƙura, yana tada hankali, yau ya tada ƙura ku samu ku dan kakkaɓe ta mutu, gobe ya sake tada sabuwar ƙura. Ko ba haka ba? Mafi yawan yaran ba su da malami, intanet ne malaminsu. Allah ya ji kan magabatanmu. Wani magabaci ya ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadillu an as-sirat al-mustaqim wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi saqimi. Wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin, duk wanda ya ɗauko ilimin sa ba daga malami ba, daga intanet ko daga littafi kawai kai tsaye, yadillu an as-sirat al-mustaqim, zai bace daga hanyar Allah. Wa kam min aiban abin da wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa ake samu wanda ke aibata magana mai kyau ya fito ya ta aibata ta, wa afatuhu ciwon sa min alfahmi saqimi. Ba kwanan na aka yi ta gardama ba, wai me zai sa a je gidan Ɗahir Bauchi a yi ta'aziyya, ya zama rigima tsakaninmu. Ba kwanan na aka yi ba? Ai malamai sun tattauna akan wannan, ai magana ce ta ilimi, malamai sun yi magana. Zuwa a ce ko mutum ba musulmi ba ne, makwabcinka ne, ko za ka iya zuwa ka ce wani shi an ma rashi, to Allah ya ba da haƙuri. Ai magana ce, Allah ya ba da me haƙuri. Yana daga cikin kyakkyawan me mu'amala. Ba ba Yahude ba ne wanda suke cutar da annabi, ɗansa ba ya da lafiya, annabi ya je gaido shi. Dalilin zuwan annabi gaido wannan ɗan ba Yahude, annabi ya ceto imaninsa ya mutu musulmi.
Waye bai san wannan ba? Yau ko da misali ba ɗariƙa kake yi ba, don ka je ka ce jama'a Allah ya ji rai, wannan sai ya zama wani abu. Sai ka je ka ce mutum Allah ya bada haƙuri, iyakarta. Ai ba kai za ka sa Allah ya ji kanshi ba, ba abin da za ka yi, kai iyaka kana yin abu ne wanda kake yin kyakkyawar mu'amala da mutum. Jama'a muna gane wannan ai, yadda muke ɗauka abubuwa da zafi abin yana yin yawa. Ni a fahimta ta, fahimta ce, haka na fahimta. Zuwa a ce wa mutane ashe an maku rashi, Allah ya bada haƙuri bai zama laifi ba. Jama'a muna gane wannan? Iyakata. Musamman ma za ka samu munasabat da dama, an yi mana rashi sun zo sun ce Allah ya bada mai, ya bada haƙuri, shikenan. Kowa hisabinsa yana wurin Allah, shikenan kawai. Amma yadda muke yi akwai buƙatar mu kiyaye wasu abubuwa. Allah ya gyara zuciyarmu. Za a tambayi mutum game da rayuwarsa akan me ya ƙarar da ita, wa an shababihi. Za a tambayi mutum akan samartakarsa. Kaga rayuwa ai samartaka ta shiga. Yanzu wannan an yi takasisi ne bayan am, ko ba haka ba? To za a tambayi mutum an shababi idan babu lokaci mai haɗari kuma mai amfani irin lokacin samartaka. Wallahi da zan samu yanzu Allah ya maida ni dan shekara 18, wallahi zan so. Ana ganewa? Saboda yanzu na riga na gane ba washe ce ruwa ya kare wa ɗan kada. Lokacin da ya kamata in yi karatu addini ban yi ba, na zamani ban yi ba, kuɗi ban nema ba, kawai na taso saka kaka. Yanzu kuma na riga na yi farga jaji ake cewa ko, yanzu na farka, na riga na rena kaina, na gane abin da ya dace in yi wallahi ban yi shi ba. Da zan samu Allah ya maida ni baya a zuƙe ni in koma ɗan shekara 18 in ɗan faro ko daga nan ne, to da abin da zan yi ba irin abin da na yi ba, zan canja, zan yi abin kirki in Allah ya yarda. Amma in ta riga me, ta riga ta kwaɓe mana. Eh, hanya ce na bi na taka kaya. Ina gaya muku matasa, kar ku taka kaya da na taka, kar ku bari ku taso iri na ba ku yi karatu ba. Wallahi ku je ku yi karatu, musamman ma ku da yanzu Allah ya sauƙaƙa ilimi. Muna karatu typewriter ne, typewriter shi ake zuwa a yi abu. Akwai inda nake zuwa wani guri ina karatu, wani maktaba ne, maktaba me za a ce da Hausa? Library ne kawai, ɗakin karatu, library. Ina zuwa wani lokaci ina tsaye ake budewa tun 8 nakan kai 10 dare, wani lokaci ya danganta da abin da zan iya yi. Littafai ne daban da kuɗin sayan su sun fi ƙarfi na, mujalladi 30, 20 da sauransu. A lokacin babu abin photocopy, duk abin da na gani ina buƙata littafin sai dai in zauna in rubuce shi. Yanzu haka ne ga ya a wayarka. A haka muke rubutowa, mu zo a yi nazari, gobe kuma ka je ka rubuto wani. Yara za su iya wannan yanzu mafiya yawa? Ana ganewa? Yanzu yaro wai ana bashi kuɗin boko, wai babanka yana baka kuɗin mashin ka je makaranta, kana ba za ka ba. To kar ka je, jikinka zai gaya ma nan gaba, gadi za ka yi ko bara, a wulakance za ka mutu. A to ba za ga ma gaskiya ba? Wanda bai karatu ba ganin shi a wulakance? Wanda ka gani a cikin nan dakari ai ilimi yasa haka. Wanda ka gani a gate fa, a wallahi hada jahilci. A kwaran gaskiya, ita gaskiya guda ɗaya ce, ba dai daɗi amma sunanta kenan. Ni kuma matsala ta kawai gaskiya kawai inda haka take kawai a yi haƙuri a karɓa. Ilimi wasa ne? Ka taɓa ganin inda jahilci yawa mai shi amfani? Yaran yanzu ba su san karatu. Ina ma yara wannan maganan wani lokaci. Akwai shekarun da inda ka san Kaduna, ka san Kawo, Sabon Kawo, Rafin Guza. To daga Rafin Guza nake zuwa NDA da ka sani a ƙasa. A ƙasa karatun boko, kuma a tashin koma a ƙasa cikin rana karatun boko. Kuma ni Allah bai sa na taɓa samun kuɗi da boko ba, ka ji wani ikon Allah. Ni ban samu kuɗi da boko ba. Amma karatun da nan ya amfane ni, na taimaki addini na da shi, na kare kaina inda za a ɗan cuce ni, ni ma na ɗan kare kaina. Bai mun rana ba? Ilimi duk inda ka same shi sai ya amfane ka, ko baka samu kuɗi da shi ba.
Za a tambaye ku akan samartakarka, akan me ka karar. Yan ƙwallon ma, duk wanda yake tashan ƙwallo, wanda yake burge ka, ka ba shi shekara 10 zuwa 15, za ga an fara ajiye shi a benci. Yanzu wani ake yayi. An daina yayin irin su Maradona, su Pele, kila ma su mutu. Yawa, an daina yayin su. Yanzu wasu ne. A lokacinsu wasu sun ɓata lokaci. Wai a nan Najeriya mutum zai biya jirgi ya tafi kallon ƙwallo ƙasar waje saboda taɓewa. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Za a tambaye ka mutum an shababihi fi ma afnahu. E, za a tambaye shi wato fi ma ablahu wa an ilmihi, za a tambaye ka game da ilimin ka mai kai da shi. Matasa, ɗaliban karatu, ana neman ilimi ne don a yi aiki da shi, ba ana neman ilimi ba ne don a yi gardama. Kun gane karatun kun fasara? Ana neman ilimi ne don a yi aiki da shi. Mafi yawan iliminmu yanzu ba ma aiki da shi. A'a, iya na gardama muke fitowa da shi. In kana so ka ji ilimi shine gardama ta taso, haramun ne, halalun ne, ai an ce to gardama a nan muke. Wa an malihi, za a tambayi mutum akan kuɗaɗensa, dukiya, kuɗi masu daɗi. Za a tambaye ka kan kuɗinka, min aina tasabahu, ina ka samu kuɗinka? Eh, daga ina ka samo kuɗinka? Allah zai tambaye ka. Wa fima anfaqa, idan ka tsallake duk an duba kuɗin kakaf, kwandala kwandala, sisi sisi na halal ne ka tsallake, sai a dawo sabon lale, yaya ka kashe? Ba duk abin da kake son siya Allah yake so ka siya ba. Shi yasa ya ce maka wala tubazir tabzir. Allah ya ce kada ka yi almubazzaranci. Kana da riguna wadace, ka ƙara ɗinka riga, wannan almubazzaranci ne. Kana da abinci wadace, ko ka ƙoshi ka sake cin abinci, almubazzaranci ne. Ko ka zubar da abu yana da amfani, almubazzaranci ne. Ko ka yi abin da ba buƙatarsa. Ba duk yadda kake son kashe kuɗi za ka kashe ba. Bare kuma ka samu kuɗi ka je ka sai taba. Da wanda ya sai taba ya sha, da wanda ya kunna wa 1000 wuta, da wanda ya sai taba ya sha, wanda ya sai taba ya fi wanda ya ƙona 1000 zunubi. Na ji ba ku bance ni ba. Mutum biyu ne, wannan ya sai sigarin 1000 ya banka mata wuta ya zuƙe ta, shi kuma wannan ya ɗauki naira dubunsa ɗaya banka mata wuta ta ƙone. Duka sun saba wa Allah, sun yi almubazzaranci, kowa ya yi haramun. Amma wanda ya sha taban nan ya fi laifi a wurin Allah. Ta yaya? Shi wannan ya ƙona kuɗin amma bai cutar da lafiyarsa ba. Shi kuma wancan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku halaka. Wanda ya yi wannan sigarin ya ce the Federal Ministry of Health warns you that tobacco smoking is dangerous to health. Wani wuri ya ce is liable to die young. Shi kai mahaukaci ne? Ko ba haka ba? Ya za a yi mutum ya ce maka za ka mutu kuma ka ɗauka ka sha bayan an ce za a mutu? Akwai hankali? Ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Wani ya yi rubutu cewa sama da ciwo 50 da taba ke sawa. Ba likita ba ne ni. Kawai abin da nake gaya maka a mahangar Ƙur'ani ne, ka shiga uku. Kawai karatu na kenan, in ka gane ni gaba. In dai kana shan taba a mahanga Alƙur'ani ka shiga uku. A lahira kana da ƙalubale, Allah zai ce maka ni'imar da ne maka na baka kuɗi ko na ce ka yi, a'a. Shine karatun kawai. In ka gane wannan, sauran ciwon da zai kama ka guda 50 da suka faɗa, in kana shan sigari nemi likita ku ƙaro ta. Kowa da wurinsa, wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ko ba haka ba? Ya ce kowa da wurinsa. To likita, yanzu ni na gama karatu na, kai kuma sai kai naka. Yana da kyau likitoci su riƙa fitowa suna gaya wa mutane. Ilimin likitancinka zai iya kai ka aljanna, ka riƙa faɗakar da jama'a, kana samun lada. Duk da akwai masu taurin kai. ‘Yan uwa, za a tambayi mutum akan rayuwar shi, akan me ya kare ta. Amma mutum ya zo ya kare rayuwarsa fil asami, wurin zunubi, jahilci, wasa, wargi, wauta, hayaniya da mutu'a, jin daɗi kenan, da tafiye-tafiyen banza.
Wato tafiye-tafiye war rihlat, je kanan shiga nan. Yanzu lokacin Kirsimeti ake fuskanta ko? Wani ya tanadi kuɗi zai je yawon banza, ya haɗe da arnaku ai ta shirme. Ya tanadi kuɗi, wai lokaci ne na hutu a duniya. Ai lalle baka san duniya ba. Wato ba mutumin da yake babban jahili irin wanda ya jahilci haɗarin da ke gaban shi. Babban jahili wanda ya jahilci abin da ke jiransa a kabari har yana da lokacin wasa. Shi yasa magabatanmu malam sun fahimci Allah. Ka ɗauki Abu Dardai. Abu Darda ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah, neman auren ɗiyarsa fa aka zo. Ɗan gidan sarkin musulmi yake santa lokacin, mu ne super power. Gidan mulki na lokacin aka zo neman auren ɗiyarsa Darda'u. Ya ce a gaya wa sarkin musulmi Darda'u ba za ta rayu a gidan shi ba, bi ma'ana auren ba za a yi ba. Wani almajiri ya zo ya ɗauki auren ya bashi. Aka ce ya Abu Darda, ga inda yarinya za ta zauna cikin ni'ima da daɗi. Yake tambayan mai tambaya, ya ce me ya zatonka idan ɗiyata Darda'u ta shiga wancan gidan, gidan 'yan duniya? Musulmai ne fa, su ma ɗaliban annabi ne, gida ne na Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, ɗaya daga cikin masu rubutun wahayi, ka kusan gidan addini ne, duk da dai akwai mulki. Ya ce wara'aha khadamun wa hashamun wa tubulu tudaqqu baina yadayha. A bayanta akwai ma'aikata da masu mata aiki da masu mata shara, ana mata kiɗi, abin da ake wa sarakuna da busa. Aina yusbihu imanuha? Ina labarin imanin ta wannan rana? Ya ce bai kai ɗiye shi gidan da imaninta zai baya, bayan ya riga ya kafa ta a imanin gaske wanda baya shakin. Abu Darda'i wanda wani ɗan gulma ya je gidansa, ya kalli gidan, ya kalli gidan, ba komi, sai mai gidan zaune, amma gidan ba komi, ba gado, ba katifa, ba daɗi, saboda ɗan gulma ne, bai san ya gani ya bari bai ce aina mata uku. Abu Darda, ina ga gidan ba komi, ina kayan gida su gado da katifa da kujeru da kaza? Sai ya ce fi baitina hunaka, yana can ɗaya gidanmu da muke ginawa. Da yake magulmaci akwai tambaya, ya matsa ya ce a ina kake gina gidan? Ya ce lahira. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, ilaihi nursilu saliha mata'ina. Duk abin da muka jinjina muka ga yana da amfani, can muke aika shi. Kaga wannan ya fahimci Allah, ya fahimci abin da ke gaban shi. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa kowa da ka gani mun kare rayuwarmu ne a wajen neman kuɗi, tara dukiya, siyasa, neman shahara, in zama kaza, ni so haka dai, musamman da yin abubuwa da suka shafi social media. Allah ta'ala ce wala tus'alunna yawmal qiyamati amma kuntum ta'malun. Da sannu Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama game da abin da kuke aikatawa. Allah zai tambaye ku duk abin da ka san ana yi, Allah ba zai bari ba. Wai dan musulmi ne yake zuwa ya siyo abin ba da tsoro, ya zo yana fasa shi cikin mutane, mutane na bacci, tush, sai wani ya sake cewa tush, wani ya sake cewa tush. Ba haka ake ba? ‘Ya'yan musulmi ga karatu nan kusa cikin Ahalari, wa takhwifihi fi ghairi haqqin shari'i, da tsorata musulmi ba da wani haƙƙi ba na shari'a. Ni yanzu da na ji tush a nan, za ku riga ni fita ne? A ai akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na shari'a. Tsoro na ɗabi'a, a baka tsoro ka tsorata, wannan is normal, tsoro ne na ɗabi'a. Tsoron da ba a so shine ga kafirai sun fito rushe addinin Allah, mu ma mun fito, ka ji tsoro ka gudu. To wannan tsoron in ka gudu aka kashe ka a haka, wuta Kano ba kai tsaye ba hisabi, sai wuta. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wannan aka hana. Amma ka gaba ka gane ba, ka san inda za ka yi, wannan ai alama ce ma ta wayewa. Ana ganewa? Allah ya gyara zuciyar mu. Allah ya ce ranar tashin alkiyama zai tambaye ku akan abin da kuke aikatawa. Allah ya ce wa wudiya alkitabu.
Fataral mujrimina.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Jama'a, magana ta kare nan. Wawudi alkitabu, Allah zai sa a shimfiɗa littafi, littafin da yake ɗauke da abin da na aikata mai kyau da mara kyau. Fataral mujrimina mushfikina mimma fihi, sai kaga mutanen banza suna jin tsoron kada a buɗe, a buɗe ko kada a buɗe, suna tsoron kada a buɗe. Mushfikina mimma fihi wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, kai can mu, an buɗe littafi ya nuna aikin kowa. Mali hadha kitabi, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙyale ɗan kaɗan ko mai yawa sai ya ƙididdige. Ka je Facebook ka zagi mutane, kai ka manta ka mutu, ranar lahira sai ka gan shi kawai a littafinka. Yaya har ɗan magana da na a Facebook ma, ɗan comment ɗin ma, ƙwarai kuwa ba da hannunka kai ba, ba kai ka rubuta ba, akwai bayani. Wa ya aike ka? Ba ce ka bari ba, ba a gaya maka ba. Mali hadha kitabi la yughadiru sagiratan, ko mun kankantan aiki, wala kabiratan, ko mun girman shi, illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Kowa ya tadda abin da ya aikata halarce, ba abin da za a bari cikin abin da ka aikata, duk gulman nan da ka sani. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka baya zalunta kowa, ba a ƙara maka ko da ɗigo ɗaya. Abin da ka gani kai ka yi abinka, kai ka zo da kayanka. Kamar kabari ne, yana ma mara bai ce leƙo ciki. Duk abin da ka tadda a cikin kabarin nan kai ka zo da abinka, babu abin da na zo maka da shi, ya rage naka. Wannan kabarin da ake magana fa, wallahi tana yiwuwa ba nesa ba za mu shige shi. Mutum nawa aka kwanta da shi ba tashi da shi ba? Mutum nawa ya sallama zan tafi to sai na dawo, bai dawo ba? Nawa aka yi bai zama mana wa'azi ba? Wani yana kan shugaban ƙasa ya mutu, wani yana kan gwamna ya mutu, wani yana mataimakin gwamna ya mutu, wani yana sanata ya mutu, wani yana reps ya mutu. Nawa aka yi? Me ba a yi ba? Wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To kaji, to yanzu an riga wannan aya waccan ta cikin abin nan tana abin nan sura kafin abin nan kafin suratu Maryam, sura da take kafin Maryam. Eh, ban ji ba. Eh, kafi kenan ko? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.